السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انفعنا بما علمتنا واجعلنا للمتقين إماما. ‘Yan musulmi, mun gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya rayar da mu bayan ya kashe mu, kuma gare shi ne makomanmu. Muna kara gode masa da ya ba mu damar halartar sallah asuba a jami'i. Muna roƙa Allah ya karɓa daga gare mu. Muna roƙansa duka ayyukan da muka yi a cikin Ramadana da wajen Ramadana duka ya karɓa daga gare mu. Yau muna 6 ga watan Zulhijja, shekara 1442 bayan hijirar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan Yuli, shekara 2021 miladiya. Ci gaba da karatunmu na Umdatul Ahkam na babban malami Al-Imam Al-Hafiz Abdulghani bin Abdulwahid Al-Maqdisi. Dama azumi mun koro, mun fara, muna babi, mun kai har mun kai babi na Idi. Mun ga hadisi guda ɗaya da yake magana kan Idul Fitr. Sauran hadisan suna magana kan idin da muka fuskanta a gaba nan da wayansu kwanaki. Insha Allah za mu karanta. Wanda suna da irin wannan littafin sai su buɗe shafi na 31, wato page na 31. Kuma kada mu manta, muna goman farko na Zulhijja, wanda yinin su ba wanda ya kai su a shekaran gabaki ɗaya. Mu yi ƙoƙari mu ci gaba da ayyuka alkhairi kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu, kuma kada mu manta da azumin ranar Arafa, wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya dace da shi za a kankare masa zunubansa na shekara 2. Kai tsaye za mu shiga karatunmu. In kun buɗe shafi na 31, babu salatul idaini, babi na sallar idi guda biyu. Mun riga mun karanta hadisi na farkon 150, yanzu za mu fara daga na 151. An Bara bin Azib qala: خطبنا النبي صلى الله عليه وسلم يوم الأضحى بعد الصلاة، فقال: من صلى صلاتنا ونسك نسكنا فقد أصاب النسك، ومن نسك قبل الصلاة فلا نسك له. فقال أبو بردة بن نيار خال البراء بن عازب: يا رسول الله، إني نسكت شاتي قبل الصلاة، وعرفت أن اليوم يوم أكل وشرب، وأحببت أن تكون شاتي أول ما يذبح في بيتي، فذبحت شاتي وتغديت قبل أن آتي الصلاة. قال: شاتك شاة لحم. قال: يا رسول الله، فإن عندنا عناقا. Wannan an yi typing error ne, inak suka sa, amma عناقا ne. هي أحب إلي من شاتين، أفتجزي عني؟ قال: نعم، ولن تجزي عن أحد بعدك. Wannan hadisin an samo ta daga Bara ɗan Azib, Allah shi kara masa yadda. Qala, ya ce, khatabana annabi sallallahu alaihi wasallam yawm al-adha. Manzo sallallahu alaihi wasallam yayi mana khutuba ranan yanka, wato ranan idi babba kenan, babban sallah, Idul Adha, ba'da salati, bayan sallah, bayan an yi sallah yayi musu khutuba. Sabanin kamar yadda sallan Juma'a sai an yi khutuba za a yi sallah, to idi sai an yi sallah din za a yi khutuba, da fata a fahimta. Shine sai Manzo sallallahu alaihi wasallam faqala, ya ce, man salla salatana, duk wanda ya salla irin tamu, wa nasaka nusukana, kuma ya yanka irin tamu, faqad asaba nusuk, to ya dace da yanka, wato yanka na layya. Wa man nasaka qabla salati, amma duk wanda ya yanka kafin a yi sallan idi, fala nusuka lahu, to wannan shi bai yanka ba, bai yanka na layya ba. Faqala Abu Burda bin Niyar, sai Abu Burda ɗan Niyar ya ce, khalu, shi Abu Burda ɗin khalul Bara bin Azib, shi ɗan uwan mahaifiya ta Bara ɗan Azib ne. Sai ya ce, ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, inni nasaktu shati qabla salati, ni na yanka akuyata kafin sallah. Wato wannan ya nuna mana cewa za a yi layya da akuya, da fata a fahimta. Dama Qur'ani Allah ya sanar da mu a cikin Suratul An'am aya na 143 cewa min ad-da'ani ithnaini wa min al-thamaniyati azwaj Min ad-da'ani ithnain wa min al-ma'dh ithnain. Su abubuwan yanka ɗin, dabbobin guda takwas ne asin, kowanne miji da mace, amma asali pairs huɗu ne, wato nau'ukan dabbobi guda huɗu ne. Wato za ka yi kai da akuya miji ko mace, za ka yi kai da rago miji ko mace, tinkiya kenan shine macen ko, sai kuma za ka yi kai da shanu namiji da mace. Ban san sunan shanu mace din ba. Ok, sa ita ce mace. Ok, sa namiji. To mace din fa me ake kira? Saniya. Yawa, barakallahu fikum. Saniya ita ce mace. Sai kuma rakumi shi ma namiji da kuma mace ta rakuma ta mace, da Larabci ce tanaka, amma na mace din ban sani ba shi ma da Hausa mene, da Turanci dai shi camel. To inda tun da an gane, in ma ba mu da sunan, to wayannan su ne. An ka duba Suratul An'am aya na 143, Allah ya gaya mana duk nau'ikan dabbobi da za mu yi amfani. Shine sai ya ce, ya Rasulallah, inni nasaktu shati qabla salah. Ya ce shi ya riga yanka akuyarsa kafin sallah. Sai ya ce wa araftu annal yawma yawmu aklin wa shurbin. Ya ce kuma mun san cewa yau din ranan ci da sha ne, wato rana ne da za a ji daɗi, a ci abinci, a sha, a ci nama. Sai ya ce wa ahbabtu an takuna shati awwala ma yuthbahu. Ya ce kuma ina so ya zama akuyata shine farkon abin da aka yanka fi baiti, a gidana. Fa dhabahtu shati. Sai ce sai na yanka akuyata. To a nan a nuska naku yana ga an sa za ne, an ce wata ghaddaitu, amma asali dalun ne. Wata ghaddaitu qabla an atiya salata. Sai ce sai ya breakfast, wato sai karin kumallo da naman nan na akuya da ya yanka. Qala, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, sai ya ce mishi shatuka shatu lahmin, wannan akuyan kaɗin nan na wannan ya zama balangu ne, ba layya ba ne. Da fata na fahimta. So idan ka yanka dabban ka kafin a je sallah, wannan baka ci naman layya ba, wannan balangu ne. Ba bambanci da kamar ka je wajen mai balangu da yake a hanya ka ce ka yanka min balangu in ci. Da fata na fahimta. Ka'idan ka yi shi sai bayan an dawo daga sallah. Da fata na fahimta. Kuma wani abin tambaya, shin ya halatta in an yi sallah din sai limami ya yanka nasa ne za ka zo gida ka yanka? Contribution, anybody? Idan aka yi gama sallah. Okay, to good try. Amma magana mai ƙarfi shine sallah aka ce a yi. Abin da aka tafi jumhur an tafi cewa sai idan, don because akwai scenario, malamai suka ce what if in limamin bai da kuɗin sayan rago, shi Allah bai bashi ikon sayan rago, kuma mutane anguwa ba su tallafa mishi ba. Kaga kenan zaka ce in kace zaka jira sai limami ya yanka kenan kai ba za ka yi layya ba kenan. Da fatan fahimta. So ka'idan shine sai idan once aka gama sallah, ko ka jira huɗuba ko baka jira, amma kyawunsa ka jira huɗuba. Da fatan fahimta. To idan once ka jira huɗuba aka gama, idan ka tafi gida, ko da limami bai yanka ba, ya halatta kai zaka yanka naka. Na'am. Ok, to alhamdulillah. So sai a gaba manzo sai ya ce qala ya Rasulullah. Waye ne ya ce ya Rasulullah? Ya ce fa inna indana, ya ce anakan, wato ana nufin Bara bin Azib abanan kenan, wannan Abu Burda kenan shine ya fada, shine hala na waye? Bara bin Azib, saboda shi ya yanka da akuya din. Shi ne sai ya ce fa inna indana anakan. So nan an rubuta kasra amma ba kasra ba ne, ina ɗin nan runguma ne da Larabci. So anakan shine daidai. Yace yana da wata akuya wanda bata kai shekara 1 ba. Shi dama dokan yanka akuya wanda ta kai layya sai ya kai shekara 1, ya wuce shekara 1 ya shiga ta biyu. So anything less than shekara bai yi ba. Da fatan muna fahimta. In kuma rago ne, sittatu ashhur, wato wata 6. Idan shanu ne, sanatan, that is shekara 2. Idan kuma rakumi ne, ana so ya kai hamsa sanawat. Da fata fahimta. So shine sai ya ce yana da wata akuya wanda bai kai wannan munzilin yankan ba. Sai ya ce ahabbu ilayya min shataini, nace ya fi son su ma akan awaki na guda biyu, wato ya fi su kuzari kenan. Sai ya ce afatujzi anni, ya ce shin zai isar min haka din idan na yanka? Tunda kaga na farko da yanka kafin a ji a yi sallah, manzo Allah ya ce mishi wannan naman ka balangu ne. Da fata a fahimta. Sai ya ce yana da wata akuya amma bai kai shekarun yanka ba. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi qala na'am, ya ce eh, walan tajziya an ahadin ba'dak, ya ce amma wannan ma kai ne kadai, bayan ka duk wanda akuyansa bai kai wannan shekara 1 ba bai halasta ba.
Wato wannan sahabin ya sha kenan, wannan falalansa kenan. Shi wannan sahabin shine the only mutum da ya yi layya da shat wanda bai kai shekara 1 ba, da fata a fahimta. Amma bayan shi manzo Allah ya ce duk wanda ya yi bai kai shekara ba, bara karɓa ba, da fata a fahimta. To kaga idan ka duba da Sharif in ya kai 15 minutes sai ga da mun ci bara mu wuce minti 15. In mun duba yanzu a wannan hadisin, za mu gane cewa ana yin sallan, ana yanka ne bayan sallah, ko ba haka ba? Bayan an yi sallah shine ake yin abin yanka. Sai kuma manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin kuma yana nuna mana cewa duk wanda ya yi sallah din ya jira hutuba, abin da ake so kenan, duk da ba kawo nan bayan ka je gida sai ka yankanka, hakika ka yi bi sunna. Wannan shine abin da sunna ta nuna, da fata na fahimta. Sai kuma akwai wani abu da yake ka'idan fikiyu a nan. Idan mutum yanzu a ce abin da aka ce ma kai, sai jahilci ka nuna baka sani ba, aka ce kai, to ba a karɓan uzurinka a ce baka sani ba. Kaga ya yanka a rashin sani, ko ba haka ba? Shi waye ya Abu Burda, barakallahu fik. Abu Burda ya yanka a rashin sani, shi ne manzo Allah ya ce mishi wannan yankan shi ya zama na balangu, sai ya sake, da fata a fahimta. Amma idan abu aka ce kada ka yi, sai a jahilci baka sani ba ka yi, to wannan an yafe ma, da fata a fahimta. Akwai several examples da za mu magani, bari mu kawo gurguje. Lokacin da kowa ya san hadisin na musi sala, mai bata sallah, kuma kai hukuncin irin rabbana la tu'akhizna in nasina wa akhtana bare hau kanka ba, saboda in aka ce ma kai din, so ba hujja ba ne a ce baka sani ba, da fata fahimta. So shi ya zo ya sallah, manzo sallallahu alaihi wasallam yana masallaci. Da ya idar sai zai gaishe da manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce assalamu alayka ya rasulullah. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gan shi lokacin da yake sallah, sai ya ce mishi irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ya ce ka koma ka sake sallah, sallan ka nan ba ta ba. Ya je si sallan, ya kara zuwa, manzo Allah ya ce ya koma ya sake har sau uku. Shikenan daga nan sai ya ce a hura wisila tashi. Ya ce shi ya ce yana rantsuwa da wanda Allah ya turo, wanda Allah ya da Allah da ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce shi bai san wani sallah fiye da haka ba. Shine manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya koya masa yadda ake sallah. Kaga ba ya yafe mishi ba da bai daidai ba. Kaga sanda aka ce je sake, wato in all these years ya je yana yin a kuskure, sai dai ya koma ya tuba ya ta istighfari, da fata fahimta. Amma lokacin da aka akwai wani sabi ake mishi Muawiya ibn Hakam, an zo ana sallah, da a sallah ana dan magana ɗaya biyu, za ka yi ka zo sallah sai ka ce me ake, wani raka ake ne, da fata na fahimta. To tun da aka saukar da aya na 228 a cikin Suratul Baqara, hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin, sai aka hana ba magana a sallah. Shi bai san an saukar da wannan ayan ba. So da ya zo yana sallah, irin ya shiga irin yana taba ya raka nawa ake, sai irin ana dan ture shi ana zunguran, sai kuya haka ne kuna zungura ta. So da aka gama sallan sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya kira shi a kalma mai daɗi, sai ya ce mishi kaga Muawiya ibn Hakam yanzu shi sallah fa gashi magana baya halatta a ciki, sai kabbara, sai du'a istifta, sai karanta Fatiha, sura da sauransu, da fata a fahimta. Ya nuna mishi ce kuma ga ayan da Allah ya saukar. To kaga shi yanzu wannan a rashin sani ne ya zo, amma ba ce mishi ya rama sallan ba kuma, da fata a fahimta. So mu gane wannan ka'idan sosai. Duk abin da bari za mu maimaita su da duk abin da aka ce ma wajibi ne a kanka, to ka nema sani. Rashin sani ba hujja ba ne, ko da kai ba daidai ba to sai ka rama. Amma abin da aka hana ka in baka sani ba kai, to za wannan za a daga ma kafa, da fata fahimta. So I think lokaci ya riga ya da mun ci, za mu yi minti 15 15 insha Allah, in Allah ya ba mu iko gobe kuma zuwa dai kafin Idi. Hadisai biyar ne dama da suke magana kan Idul Adha, za mu yi ƙoƙari mu gama su. Duk abin da mun faɗa daidai Allah shi ba mu ladansa, in akwai wani kuskure a ciki muna roka Allah ya gafarta mana. Kuma kamar yadda a karatunmu na baya mun faɗa, Walid baban Khalid bin Walid, Walid bin Mughira, yana jin haushi da aka ce aka sauka da annabta ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, har yake cewa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim ahum yaqsimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhiza ba'duhum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un.
Yana jin haushi, ya ce don me yasa wai za a saukar da Qur'ani ma Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wai shi ai ya kamata a saukar ma shine Walid bin Mughira, shi mai kuɗi ne, ko shi da yake Makka, ko ni mai kuɗi a cikin Ta'ifa. Da fata fahimta. Shine Allah sai ya ce mishi, shin kai kake raba annabta ne? Ahum yaksimuna rahmata rabbik? Yace Allah ya ce ni nake yin kasafi game da abin duniya. Da fata fahimta. Shi yasa duk lokacin da Allah ya ɗaukaka ka, ya baka ilimi, ya baka mulki, ya baka sarauta, ya baka kuɗi, dole ka samu abokanai adawa. Wannan tun farkon zamani har duniya ta naɗe ba za ta ƙare ba. Da fata fahimta. Kuma duk wanda yana kira zuwa ga Allah, ya ce abota wa Allah, a yi masa, a kaɗe tashi, a yi biye, a yi mishi, a yi tauhidi tsantsa, kada a yi biɗa, kada a yi shirka, dole ka samu abokanai adawa. Kuma shi rayuwar ma in ba abokanai adawa ba ta daɗi. Da fata na fahimta. In ba abokanai adawa, rayuwar ma ba ta daɗi. So dole ne wannan sai ya faru ne, dole ne. Kuma yanda Allah haka ya sunnanta rayuwa, ya ɗaura wayansu akan wayansu. Ba kowa ba ne zai zama malami, ba kowa ba ne zai zama ɗalibin ilimi, ba kowa ba ne zai zama hamshakin mai kuɗi kamar Dangote. Da fata a fahimta. Ba kowa ba ne zai samu sarauta da zai jima a gidansu shekara da shekaru. Amma hasada da ƙiyayya da baƙin ciki ba inda zai kai ka. Wannan kana faɗa ne da yanayin abin da Allah ya yi. Da fata a fahimta. Hasada da baƙin ciki da ƙiyayya ba inda zai kai ka. Kuma duk mai hasada kullum shine a ƙasa. Duk wanda ya nuface mu, kullum mu dinga wannan addu'ar, da wani sharri ko kaidi ko sihiri ko makirci. Ga raman rashin lafiyar nan da muke ciki na Maiduguri wajen shekara 12, ga rashin wutar lantarki tun January. Duk wani makirci ko ma mai kowane ne, ya Allah ka shiga tsakaninmu da su. Allahumma ikfinahum bima shit, kuma ce Allahumma ikfinihim bima shit. Mu yawaita wannan addu'an, ba abin da zai faru. A nan za mu takaita. Wa sallallahu alaihi baraka nabina Muhammad. Subhanallahi bihamdi, subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Jazakallahu khairan.